Kun san ƙabilar da ke baiwa baƙi matansu domin su kwana tare da su? Idan ba ku sani ba, ku biyo mu cikin wannan shirin mai taken Mu Zagaye Duniya domin ku ji tarihin wata ƙabila wadda suke mallaka wa baƙon da ya ziyarce su matarsu domin su kwana tare da ita. Kowace ƙabila tana da nata ra'ayin kuma tana da tata al'adar. Don haka ko da yaushe idan wata ƙabilar ta yi wani abu, sai ku ga ya ba da mamaki. Ƙabilu kala-kala ne, haka ma ɗabi'a da al'adunsu suka zama daban-daban. Wasu za ka ga cikin al'adarsu ba sa saka kaya, haka kuma wata ƙabilar za ka ga su matansu ne ba sa bari su haihu a cikin gari. Wasu kuma za ku ga naman mutum suke ci, yayin da wata ƙabilar za ku ga su ruwa kawai suke iya rayuwarsu ko kuma a cikin ruwa kawai suke iya rayuwarsu. Yau muna ɗauke muku da wata ƙabila mai abin mamaki wacce su ba sa damuwa da zarar sun yi baƙo, to suna mallaka wa baƙon matansu ne domin su kwana tare da su, su kuma su kwana a wani ɗakin na daban. Sannan bayan haka su al'adarsu mace ba ta da ikon zaɓen wanda za ta aura, dole mahaifinta ne zai zaɓa mata ko da ba ta son sa, dole za ta yi haƙuri kuma ta zauna da shi. Amma duk da haka, ko da yau matar ta tare a gida sai aka yi baƙo, to fa sai dai baƙon ya kwana da matar, shi kuma mijin ya koma ya haƙura ya kwana a wani ɗakin. Sunan wannan ƙabilar Ovahimba ko kuma Obahimba, kuma suna zaune ne a ƙasar Namibia. Matan wannan ƙabilar ba su da wani zaɓi ko aikata wani abu, dole sai mijinsu ya amince. Amma duk da haka, in suna so za su iya ƙin kwana da mijinsu su je can su kwana da wani da ya zo musu ziyara. To jama'a, a nan za mu dakata, mu tara a wani sabon shirin.